Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na 424, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Idan muka ɗan motsa baya kaɗan a karatu na baya, mun tsaya inda fafatawa ta ci gaba da faruwa tsakanin ma'abota gaskiya guda biyu. A ɓangare ɗaya akwai mai wakiltar gidan Wilberforce, Iliyasis, wanda ba shi da wani babban jini, amma kuma a yau ya tsaya a gaban wanda suke taƙama da jini da idanuwa. Ɗaya ɓangaren akwai wakilin gidan Ururu, Maki Ururu, ɗaya daga cikin Tasu'a. Dukkaninsu a halin yanzu sun tsaya suna fuskantar juna. Bayan ɗan lokaci Nagirinkin Iliyasis, wadda ya amfani da ita ya haura matakin gaskiya, ta gama zuƙe wannan ƙarfi da yake cikin wannan masu da takubba, ta ba shi su a jikinsa, ya samu wannan tsuntsuwa da aka riga aka rabe ta gida biyu ta haɗe ta kuma juye ta zama mutum. Ɗaya gefen kuma Maki Ururu ne yake tsaye, shi ma yana haki. Dukkanin su biyun suna fuskantar juna. Idan akwai abu guda ɗaya sun gano cewa fa wannan fafatawa akwai sauranta. Babu wanda a cikinsu yake da alamun yin nasara fat ta ɗaya, domin dai a halin yanzu za ka iya cewa dukkaninsu sun fito da tsoffin ajiyarsu, amma kuma dai har yanzu da ragowar ƙarfi a jikin abokin faɗansu. Maki Ururu ya ƙara yin ƙaraji, ya tsalle sama, ya ƙara afkawa kan Iliyasis. Iliyasis a nasa ɓangaren bai yi ƙoƙarin motsawa ba, kawai gyara tsayuwa ya yi, ya kuma tsaya yana jiransa. Abu na farko da Maki Ururu ya fara tararwa shi ne wannan daskararren hayaƙi. Wannan karan Maki bai yi amfani da idanuwansa ba wajen ƙaddamar da gaskiya, wataƙila saboda yana cancana ragowar izzar da ta rage masa cikin baƙaƙen idanuwansa, wataƙila kuma dai saboda wani lissafi. Ƙara ce ta tashi, kai ka ce Maki daskararren dutse ya sara. Takubban da ya ƙara samarwa a hannunsa suka yi ƙoƙarin ficewa daga hannunsa saboda dai ƙarfin abin da ya sara. Ba ma kuma wannan ba ne ba kaɗai, a take kawai sai ya ji takobin suna canjawa. Ya san cewa idan dai har ya ci gaba da taɓa wannan daskararren hayaƙi, a ƙoƙarinsa na sare daskararren hayaƙin ya ƙarasa inda Iliyasis yake, to fa babu makawa abu na gaba da zai faru shi ne wannan takubba su ma dai su juye su koma tsuntsaye. Domin dai a halin yanzu idan dai har bai fuskanci yanayin yadda wannan fasahar gaskiya take aiki ba, to bai ma cancanci ya zama ɗaya daga cikin Tasu'a ba. Da sauri ya janye takubban nasa. Bayan ɗan lokaci yana riƙe da su, ya ga takubban sun dawo daidai irin da yadda suke a da, baƙin ƙarfe mai fitar da baƙin haske. Ya ɗan ja da baya, ya rintse ido cikin nazari. Wannan harin ba wai kawai ya kai shi ba ne ba gaba gaɗi, a'a, ya kai shi ne saboda dai ya wani lissafi a cikin ransa. Yana so ya gane takamaimai iyakacin adadin daƙiƙun da ake ɗauka kafin wannan Nagirinki ta Iliyasis ta juyar da hare-harensa zuwa wannan tsuntsaye. Aƙalla ya fuskanci yana da daƙiƙa 6 idan makami ya amfani da shi. Makamin ma kuma idan gama garin makami ne, kamar dai irin wannan takobin wadda bata taso daga cikin taskar ruhinsa ba. Idan kuma ya amfani da taskar ruhinsa, wannan daƙiƙu za su ƙaru. Haka kuma idan jikinsa ne, aƙalla yana da kimanin daƙiƙa 15, 20 zuwa sama, ya danganta da yanayin yadda ya ƙoƙarin kare kan nasa. Wato dai ko da shi ne idan da zai tsaya a cikin wannan Nagirinki har tsawon sama da minti guda, akwai matuƙar yiwuwar shi ma jikinsa ya fara juyewa ya koma wata tsuntsuwar ta daban. Ko da wannan tunani ya faɗo masa, sai firgici ya fara bayyana a cikin ransa. Har a ce akwai wata fasaha wadda za ta iya juyar da jinin Ururu ya koma tsuntsu. Ba fa wai makaminsa ba kaɗai. Tabbas wannan mutum da yake gabansa ya kamata ya kawar da shi kafin ya ci gaba da yin rashin kunya ga manya. Iliyasis yana tsaye a cikin wannan daskararren hayaƙi. Har yanzu babu alamun zai fito daga ciki, ballantana ma Maki Ururu ya samu damar aikata wani abu.
Tuni a nasa ɓangaren Iliyasis ya riga ya gama yin lissafin cewa izzar abokin faɗansa tana ci gaba da yin ƙasa. Saboda haka dai abin da kawai yake buƙata ya shi ne ya ci gaba da haƙuri. Idan dai faɗan ya ci gaba da tafiya a haka, to nasara ta tabbata a gare shi. Baya buƙatar ya garaje a wannan lokaci. Sai dai kuma za ka iya cewa abokin faɗansa ya fuskanci haka. Saboda haka shi ma saƙe-saƙensa da lissafinsa canjawa yake. Shin kenan ina buƙata dole sai na yi amfani da waccan fasaha? Maki Ururu ya faɗa a cikin ransa yana cije haƙora. A lissafinsa yanzu fasahar gaskiya guda ɗaya da yake da ita ta hanyar amfani da idanuwansa da kuma fasahar saɓani ba fa za ta isa wajen kawar da Iliyasis ba. Saboda haka dai a matakin izzarsa da dukkanin dabarun da ya tara da abubuwan da ya ajiye, fasaha guda ɗaya ce yake hango ta wadda zai iya amfani da ita a halin yanzu kai tsaye ya kashe wannan abokin faɗan nasa ba tare da ci gaba da ɓata lokaci ba. To amma kuma akwai dalili babba da ya sa wannan fasaha bai fito da ita ba har yanzu. Na farko dai fasaha ce mai hatsarin gaske, ba wai ga kaɗai wanda aka kai wa harin ba, a'a, har da wanda ya yi amfani da ita. Musamman ma'abota izza waɗanda ba su gama kama yanayin yadda wannan fasaha take aiki ba. A ƙoƙarinka na kai hari, za a iya wayar gari wannan fasaha ta yi maka mummunar illa. Ba ma wannan ba kaɗai, adadin izzar da fasahar take zuƙa izza ce mai yawan gaske. Yana da yaƙinin idan dai har ya yi amfani da wannan fasaha, to fa ba zai ƙara amfanuwa ba har tsawon sama da awa guda kafin dai ya jira izzarsa ta dawo. A filin yaƙi suke, saboda haka dai idan dai har ba wai ba yadda zai yi ba, babu yadda za a yi ya fito da wannan fasaha. Sai dai kuma ganin irin kallon da Iliyasis yake masa na izgili daga inda yake tsaye ya sa a take Maki Ururu ya dake ransa ya kuma yanke shawara idan ma abokin faɗansa ba shi kaɗai ba ne, yana da ragowar wanda suke laɓe a gefe, to ai shi ma yana da su. Saboda haka dai ba shi da wata fargaba wajen yin amfani da wannan fasaha. Idan ma akwai wani abu, to kawai yana so ya ɓoye wannan fasaha ne daga sauran ‘yan uwansa. Ya yi niyyar ya adana wannan fasaha har sai lokacin da ya kamata ya ɗauki numfashin ‘yan uwansa, kawai sai dai su ga ya bayyana fasaha. Amma a halin yanzu ya san cewa waccan dama ta kubce masa. Ya ja da baya ya gyara tsayuwa, ƙafarsa guda ɗaya tana kallon gefen ƙuryar kudu ba daidai saitin inda Iliyasis yake ba, ɗaya ƙafar kuma ta yo gaba. A take ya miƙa hannunsa sararin sama, taskar ruhinsa gabaki ɗaya ta yi haske kafin dai ta juye zuwa takobi. Takobi ce wadda gabaki ɗayanta ba ta fi rabin hannunsa ba. Ta kowace fuska za ka ce takobin gajeriya ce da kaɗan ta fi wasu wuƙaƙen tsayi. A wannan lokaci sai wani abu ya faru wanda ya ɗauki hankalin kusan dukkanin wanda yake filin yaƙin nan. Domin kuwa dai a kan wannan gajeriyar takobi wasu baƙaƙen ‘yan yatsu ne suka fara bayyana. Layi na farko da suka bayyana sai da suka rufe gabaki ɗaya daidai kaifin takobin. Bayan sun bayyana kawai sai baƙar nagirinki ta fara fitowa daga cikin waɗannan yatsu tana rufe su. A take dukkanin ‘yan yatsun suka haɗe guri guda suka daskare a daidai saman kaifin takobin. A daƙiƙa ta gaba wani layin ne ya ƙara bayyana na ire-iren waɗannan baƙaƙen yatsu kafin wasu ma su ƙara bayyana a jere a jere, sai da layin wannan yatsu guda huɗu suka bayyana. Kowane layi nagirinki tana bayyana ta killace shi ya zamanto cewa ta rufe su sun zama guda ɗaya. Bayan wannan abu ya gama kammala, sai kawai gabaki ɗaya yatsun suka ƙara daskarewa suka kuma narke suka haɗe jikinsu da wannan takobi. A ido takobin bata canza ba, amma kuma ko makaho da zai zo wucewa daga can nesa tabbas zai ji a jikinsa cewa akwai wani abu na musamman da ya bayyana a wannan filin yaƙi. Kuma wannan abu ba wani abu ba ne illa wannan takobi. Yanayin firgicin da yake tashi daga jikin takobin, yanayin alamu na ƙanshin mutuwa da yake fitowa Dukkanin wanda zai kusance ta sai ya ji gashin jikinsa, musamman na bayan wuyansa, ya mimmiƙe. A wannan lokaci halin da Iliyasis ya tsinci kansa kenan. Yana jin nutsuwa a duk lokacin da ya kira fasaharsa ta gaskiya. Duk lokacin da ya tsinci kansa a tsakiyar wannan daskararriyar nagirinki, yana jin sauƙi, yana jin lumana, kai ka ce babu wani wanda ya isa ya riske shi a ciki ya cutar da shi. To amma wannan lokaci a inda yake tsaye yana jin gashin jikinsa yana tashi, yana jin tsigar jikinsa tana rawa, kai ka ce wata mutuwa ce ta bayyana a gefe take kallonsa da idanuwanta, kamar ta nemi masa kashedin saura daƙiƙu kaɗan ya faɗo hannunta. Iliyasis kawai rintsa ido ya yi. Tabbas ya gano fasahar da Maki Ururu yake ƙoƙarin amfani da ita. Ba wai fasaha ba ce katangaggiya wadda kawai gidan Ururu ne za su iya amfani da ita. Hasali ma kafin fara wannan yaƙi, Terrible Factor da kansa Ahmadu Wilberforce ya masa kashedi akan dukkanin wanda zai gamu da shi wanda yake iya sarrafa wannan fasaha. Abu ne sananne, daga cikin izza akan samu fasaha, kuma daga cikin fasaha akan samu izza. Sai dai a wannan karon wani mataki ne na gaba ya bayyana. Ko kaɗan wannan hari ba wai hari ba ne ba na fasaha, kuma ba wai hari ba ne ba na izza. A'a, hari ne da yake ɗauke da mataki na gaba. Hari ne wanda yake haɗe da abubuwa guda uku. Na farko dai, zunzurutun izzar ita kanta. Ma'aboci izza yana buƙatar ya iya janyo wannan izza daga cikin tsarin ruhinsa ya fito da ita waje, sannan kuma ya amfani da ita a kan matakinsa ko kuma a kan naushinsa. Shi kansa fitowa da wannan izza abu ne wanda mutanen da za su iya yi a kaf faɗin duniya ba lallai yawansu ya wuce wani adadi mai yawa ba. Sai dai kuma ko da a ce ka kai wannan mataki da kake iya fitowa da zunzurutun izzar taka waje, ya zamanto cewa da ita za ka kai hari, tabbas ba ka kai matakin ka kai wannan hari ba wanda Maki Ururu yake amfani da shi a yanzu. Mataki na gaba shi ne sai ka iya fitowa da nagirinkin da take cikin izza, tukun sannan kuma ka yi amfani da nagirinkin ka narka izza, abubuwan guda biyu su haɗe su zama guda ɗaya. Ko dai ka yi amfani ne da nagirinki, ko dai ka yi amfani da izza, ko kuma ma za ka iya amfani da duk guda biyun, to amma daban-daban. Wannan shi ne matakin da gama garin ma'abota izza suka sani, kai har ma da maɗaukaka a cikinsu. To amma wannan mataki da Maki Ururu yake amfani da shi, da izzar da nagirinkin sun narke sun zama abu guda ɗaya. To amma har yanzu wanda yake iya amfani da hakan bai kai matakin da zai iya kai wannan hari da Maki Ururu yake iya amfani da shi ba. Mataki na gaba shi ne dole sai ma'aboci izza ya zama yana da ƙarfin kamalar ruhi. A matakin da zai iya amfani da wannan kamalar ruhin ya mayar da wannan narkakken makami zuwa hari. Wannan hari, hari ne babban hari, hari ne wanda babu ruwansa da wai fasahar gaskiya kake amfani da ita, mutum ne kai ko aljan. Ko a baya an jiyo Ahmad yana ba wa yara ɗalibai karatu akan ɗaya daga cikin yaƙukan da suka faru a doron ƙasa ta biyu tsakanin Ahmad ɗin da marigayi Baba Abbasu da Sarki Dul'ururu da shi da mutanensa. An jiyo Ahmad yana cewa a kan sandar Dul'ururu ya hango irin wannan narkakkiyar izza wadda take ɗauke da iko na kamalar ruhi, wadda kuma a lokacin Sarki Dul'ururu ya amfani da ita ya kawo masa hare-hare wanda dukkanin jerin fasahohin Ahmad da ƙarfin ikonsa da izzarsa, Ahmad ya kasa tseracewa daga waɗannan hare-hare. Da bakinsa da nasa, Ahmad ya yi wa Iliyasis kashedi a kan dukkanin wanda zai haɗu da shi yana iya sarrafa irin wannan fasaha. Ko da kuwa Iliyasis yana amfani da fasahar gaskiya, Ahmad ɗin ya sanar da shi cewa ya kiyaye kuma kada ya taɓa yin wasa ko kuma sakaci idan ya fuskanci wannan fasaha. Iliyasis ya san cewa lokacin ya zo wanda za a daddale aya da tsakuwa. A take shi ma ya haɗe hannayensa guda biyu. Wancan takobin da a farkon fara fafatawar Ya cake ta a ƙasa yake kuma jingina a jikinta, ita ce ta ɓace ta bayyana a hannunsa. A daƙiƙa ta gaba, dukkanin wannan nagarinki da ta daskare da take ba shi kariya ta narke ta juya zuwa hayaƙi ta kuma shige cikin wannan takobi. Kai ka ce takobin wata rijiya ce wadda ba ta da ƙarshe. Kai tsaye ta zuƙe dukkanin wannan nagrinki. Sai dai abin bai tsaya cikin nan ba, dukkanin wata izza da take tattare da Iliyasis ita ma fara narkewa ta tana shiga jikinsa, sannan tana ƙara wannan takobi ƙarfi. Ba wai sauran mutane ba, shi kansa Iliyasis ya daɗe yana ƙoƙarin koyar irin wannan izza tunda bayan lokacin da ya ji abin da Taribul Bakta yake faɗa a kanta, yaya ne shi ma zai iya sarrafa irin wannan fasaha. To amma abin ya ci tura, kuma dai har ya zuwa sanda wannan yaƙi ya ƙaraso, Iliyasis bai kai matakin da zai iya amfani da wannan narkakkiyar izza ya ƙaddamar da ikonsa a kanta ya kuma kai hari da ita ba. Saboda haka dai mafitarsa guda ɗaya ce, ya amfani da ƙololuwar ƙarfin fasahar gaskiyarsa. Ya ji daga bakin Ahmad cewa ita kanta wannan fasaha ai mataki-mataki ce. Yadda manya a cikin Ururu za su iya amfani da ita ba kamar haka Tasu'a tara za su iya amfani da ita ba. Haka na yadda Tasu'a tara za su iya amfani da ita ba kamar haka ƙananu daga cikinsu za su iya amfani da ita ba. Irin ƙarfin fasahar da Ahmad ya ji daga jikin sandar Dul Ururu bai ji shi ba a jikin sandar sauran. Saboda haka dai Iliyasis bai kare ba, duk da yake cewa abin ya zo masa a matsayin bazata. Yanayin yadda abokin faɗansa ya bayyanar da wannan fasaha, to amma kuma yana ji a jikinsa cewa zai iya tsira, zai ma kuma yi nasara ta hanyar fito da dukkanin ƙarfinsa da fasaharsa ta gaskiya. Dukkaninsu babu wanda ya yi ƙoƙarin katse harin ɗan uwansa. Kai ka ce sun samu nutsuwa sun kuma yadda da harin da za su kai. Kowa a cikinsu ya tsaya cak yana tara dukkanin ƙarfinsa. A halin yanzu za ka iya cewa Maki Ururu ya kammala, domin kuwa dai takobinsa tana tsaye. Gama garin mutane ma za su iya tunanin kawai takobi ce, sai dai kawai ɗan baƙi da take da shi da kuma hasken da yake fita daga jikinta lokaci-lokaci. Amma ba lallai su kawo wani abu a ransu ba. Saɓanin shi Iliyasis da yake fuskantar wannan takobi, ya riga ya san mummunan maciji ne ya buɗe baki a daidai saitin wuyansa yake jira ya kawo masa wafta. A ɓangare guda kuwa shi ma Iliyasis tsayawa ya yi da jar takobinsa doguwa yana kuma kallon abokin faɗan nasa. Daga can nesa wani waje da yake ɗauke da duhuwa a gefen wani dogon gini, wasu mutane ne suke tsaye. Duk iyakacin yadda za ka ƙura wajen ido ba za ka iya ankarewa da waɗannan mutane ba. Ga shi dai ba ƙoƙarin ɓoye kansu suke ba, to amma kuma jikinsu ya haɗe da yanayin sifar sararin wajen. Ko da zuwa za ka yi ka girma ta wajen ba za ka iya gane cewa akwai su ba a wajen. Abu guda ɗaya kawai da ake iya gani shi ne baƙaƙen idanuwansu wanda suke tsaye a wajen, kai ka ce kawai wani tambari ne na baƙi aka ɗamfara shi a kan iska aka tafi aka bar shi tsawon zamani, tsawon lokaci. Ɗaya daga cikin waɗannan idanuwa ne ya buɗe baki ya magana. Ga dukkan alamu akwai buƙatar mu yi canjin matsayi a cikin jerin tasu'an da muke da su. Maki Ururu ya samu nasara, ya ƙware a kan fasaha maɗaukakiya. Ragowar da suke gefen wannan baƙaƙen idanuwa su ma gyaɗa kai suka yi alamun amincewa. Ga dukkan alamu da dama daga cikinsu wannan ne lokaci na farko da suka ankare cewa Maki ya kai wannan matsayi. Yana daga cikin ƙananu a jerin tasu'an da suke wajen. To amma kuma hakan muƙaminsa ya samu ne a lokacin da ba su san ya kai matakin wannan fasaha ba. A yanzu dole ne a zauna a canza shiri, Maki ya koma saman waɗanda a cikinsu ba za su iya sarrafa wannan fasaha ba. A daidai wannan lokaci Iliyasis da Maki ba su san me ake tattaunawa a can gefen ba, tsalle kawai suka yi suka tashi sararin sama suka kuma afka wa juna. Kai ka ce tafiya suka yi a cikin lokaci, Iliyasis ya ɓace daga inda yake, shi ma Maki ya ɓace daga inda yake, suka bayyana a sama akan iska. Takobi ta kan takobi, Baƙi ya haɗu da ja, tsananin ƙara mai kashe kunne ta tashi sararin samaniya. Ƙarfi haɗe da wuta da tartsatsi mai ɗauke da nakiya ya dunƙule a tsakanin takubban, ya kanannaɗe kamar dorinar ruwa a tukun, sannan kuma ya yi sararin sama ya haɗe da gajimare. Wanda yake kalla daga nesa ya ce wata irin nakiya ce baƙuwa wadda ba a saba gani ba ta tashi, wadda ta haɗe tantagaryar ƙasa da kuma sararin sama. A lokaci na gaba wannan nakiyar ƙara fashewa ta yi, kai ka ce da can ba ta fashe ba, haka shine siffarta ta ainihi, yanzu ne ta fashe. Bayan ta fashe kawai shafe komai ta yi, ta rufe komai, babu wani wanda yake iya hango Iliyasus ko Maki a ciki. Mu haɗu a karatu na gaba.